Darasi, darasin rayuwa.
Amma gaskiya Fadila, abun ya ban mamaki. Kamar mai unguwa, to me yake nufi da haka?
Wallahi ne kaina a lokacin kaina ya ɗau zafi sosai, na rasa me zan ce.
Amma kin sanar ma da Abbas kuwa?
A'a, gaskiya ban sanar da Abbas ba, saboda maganar gaskiya bana sa abin da zai ɓata Abbas rai.
Gaskiya dai babu abin da zamu ce ma Abbas sai dai mu masa addu'a da fatan kuma Allah ya saka mishi da gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Amma sannu a hankali wata rana za ki gane idan ya dosa kuma zai dawo insha Allah.
Tabbas duk sanda ya sake dawowa zan yi ƙoƙarin in gane ina ya dosa.
Kin ga mai sauri ranar nan hecin ƙaniyata take gashi ne ba isasshen lafiya ba gwara ke.
To Allah baki lafiya.
Amin ya Allah.
Sani shi baya goguwa. Darasi na rayuwa, kun san komai na faruwa. Darasin rayuwa, darasin rayuwa.
Kamar yadda na gaya maka ɗazu ba, lala ka shiga gidan, ka ce ana sallama da Fadila ko? Ok, kana zuwa? To shi kenan. Ina zuwa ko? Ta, na gode ko? Yawwa.
Barka da zuwa.
Yawwa, Fadila, barkanki dai. Ya kike a gida?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Fadila, fatan kin gane ne?
Eh, na gane ka, shugaban 'yan Hisba.
Masha Allah. Wato, na je tsohon gidanku aka ce mun ayi kun ƙaura. Shine muka taho da suka haɗa ni da wani, shine ya rako ni muka zo nan. Wato Fadila, ina tafe da wani muhimmin magana wanda gaskiya kuma ba zan ɓoye miki ba, zan so ki ji.
Kamar me ba?
Eh to, maganar gaskiya Fadila, ina son ki. Kuma ba ni da wani buri da ya wuce illa in ga mun kasance a matsayin miji da mata.
Haƙiƙa duk wanda ya nuna maka so na haƙiƙa, kai ma kar ka yada shi. Amma da Allah ka yi haƙuri, zan je na ɗan yi shawara.
Wannan ba matsala. Insha Allah zan dawo nan da bayan kwana 2 don samun amsarki.
Shikenan, Allah ya kai mu.
To shikenan.
Kun sani shi baya goguwa. Darasi na rayuwa.
Gaskiya rayuwar mu ta yanzu cike take da ƙalubale. Duk yanda ka tsinci kanka, amma wasu ba sa buƙatar su ga farin cikinka, sai dai farin cikinsu. A makaranta mata ba su kuɓuta ba wajen malamansu. Haka a gida ma ba su kuɓuta ba a wajen jama'ar anguwa. Kowa burinsa ya ga ya cimma abin da yake buƙata. Iya wa'innan abubuwan ma kaɗai darasin rayuwa ne.
Zanen zabuwa, kun sani shi baya goguwa. Darasi na rayuwa, kun san komai na faruwa.
Mansura?
Na'am.
Sai ina haka?
Wallahi zan je gidan su mutumiyar taka ce.
A'a, gidan su Fadila kenan.
Eh mana, ai ka san bata da wata ƙawa sama da ni, kuma ni ma ban da wata ƙawa sama da ita saboda ni nake bata shawara.
Nan gaskiya ne, domin ni nan ma shaida ne. To da Allah in kika je, ki isar min da saƙon gaisuwa.
Insha Allahu zan ce rabin rayuwanta kuma habibinta Abbas Kala yana gaishe ka.
Gaskiya na gode.
Sai an jima.
Shikenan. Fadila, ina ga fa yanzu ya kamata a ce na kawo ƙarshen zuwa gidan nan.
Abbas, me zan ji? Kana nufin ka gaji da zuwa gidanmu kenan?
A'a, ba haka nake nufi ba.
To me kake nufi?
Wato, ina nufin duk wani mai soyayya in dai tsakaninsa da Allah ne, to burinsa ba abin da ya wuce aure. Kin san sha'anin rayuwar mu ta yanzu.
Kullum ido ake sawa mutane a duk al'amuransu. Saboda ya kamata yanzu ka ce mun fara shirye-shiryen auren muna kamar hakan zai fi ko?
Ni ai ka razana ne, na zata maka wani laifi ne ba za ka ƙara zuwa gidanmu ba. Amma in wannan magana ne bari mu ga.
Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadila, ashe abin da kuma ya faru yanzu yanzu ne ko?
Me kuma ya faru yanzu yanzu?
Allahu akbar. Allah ya ji kan musulmi.
Wa ya rasu?
Wa ya rasu kuma?
Shi baya goguwa. Darasi na rayuwa, kun san komai na faruwa. Darasin
Gaskiya Mu'azzam, ban san me yasa ba. Tun da nake a rayuwata ban taɓa jin in tausaya wa mareniya dan aure ta ba sai Fadila.
To amma kuma ka ce lokacin da suka je kamar da saurayinta ne.
Eh, tabbas sun je da saurayinta, sun je da wani dai mai zubin Fulani.
Haba abokina, wani mai zubin Fulani kuma?
To, ga ai gaskiya ne Mu'azzam.
To amma kana ga za ta amince da soyayyarka kuwa?
Eh to, wannan kuma sanin gaibu sai lillahi.
To shikenan sai a gwada. Allah ya bada sa'a.
Amin ya Allah.
Darasin rayuwa. Darasin rayuwa.
Yauwa ustaz, ai gwarin Allah ya haɗa mu.
Daman kana son gani na ne?
Gaskiya ustaz, abin da ka min ba kyauta min ba.
Subhanallah, ka ce na aikata kaba'ira.
Kuma baka aikata kaba'ira ba, ai bai kamata a ce Fadila ta ji mutuwar mahaifiyarta a bakinka gatsau ba.
Subhanallah, ka ce na aikata kaba'ira kawai. Wallahi na yi tsammanin saƙon ya iso ta ne.
Haba ustaz, labari ya iso ta kuma ka same ni a ƙofar gidansu muna hira da ita?
Tabbas na aikata kuskure a bisa rashin sani. Allah ya yafe mana.
Amin ya Allah. Amin amin.
To, bayan Allah sannan ku sai dai kuma ban gane ku ba.
Eh, hakikanin gaskiya ba lallai ki gane mu ba, amma kina da ƙawa Fadila ko?
Ƙwarai ina da ƙawa Fadila, kuma duk cikin ƙawayenmu ba ta da aminiya sama da ni.
Gaskiya wannan shine babban dalilin da ya sa ma abokina ya ce mu zo gurinki. Saboda duk cikin ƙawayenku kin fi kowa sanin halinta.
Tabbas ni da Fadila tamkar Hassana da Usaina muke, kuma Fadila ba ta da matsala, duk da ma ban san me ke tafe da ku ba.
Soyayya.
Kai kai kai, amma a cikin ku waye masoyinta? Don wallahi ka ban dariya.
Gashi nan.
To, suna fa?
Eh, insha Allah in kika ce mata shugaban Hizba za ta gane.
Eh, bayan haka ni ma fa.
Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi?
Gane mun dai.
Lalle ka.
Amma Mansura, kin manta waye Abbas kuwa a cikin rayuwata? Shi ne ya taimake ni lokacin da nake neman taimako. Shi ya kawo min gudumawa a cikin rayuwata. Sannan ki zo kina gaya min wannan magana?
To amma Fadila, mutum ya ce yana son ka, kai sai ka nuna mishi ƙiyayya ƙarara?
Ba haka ba ne, ke ma kin san wasu mazan kawai za su zo ne su faɗi buƙatarsu. Mansura, wani son tsakani da Allah ne, wani kuma zai zo ne da buƙatarsa. Ni yanzu wata kalar rayuwa ne ban gani ba. Na rasa mahaifiyata, na rasa mahaifina. To kin ga yanzu waye zai zo min da wani magana kuma?
Tabbas wannan kuwa haƙiƙa ne ce shaida.
Shi yasa ko da aure zan yi, Abbas shine mijina.
To, Allah ya zaɓar mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Darasin rayuwa, darasin rayuwa.
So wani abu ne tamkar tauraruwa mai haskakawa a zuciyar ɗan adam. A lokacin da duhu ya lulluɓe ni, ba na ganin haske. Sai kai Abbas, Abbas kai ne ka zame min fitila.
Lafiya ina ta magana, ka yi shiru ka ƙura min ido?
A duk lokacin da nake tare da ke, babu wani abun kallo na sai ke.
To amma me yasa ina ta ma magana? Ka yi shiru.
Ai ina ɗaukan darasi ne.
Darasi kuma? Wani irin darasi?
Darasin rayuwa.
Kun san komai na faruwa. Shi baya goguwa.
Fadila, ido na zai tayar min da hankali ai. Kin ji da zuciya take bugawa kuwa?
Abbas, ina so ka kwantar da hankalinka. Insha Allah ba abin da zai faru.
Gaskiya ya kamata mu je asibiti a duba mene ke damun ki.
Hakan ba wata babban matsala ba ce. Kawai idan na sha ruwan gishiri da suga ma ya wadatar.
Yanzu dai da shi ki shiga gida. Bari in je kemis karɓo miki magani, kin ji ko? Yanzu ki shiga gida ki kwanta ko kya samu sawaba.
Shikenan to Abbas, na gode.
Shikenan, ke da yanzu tukuna bari in zo ne, kin ji ko?
Kun sani shi baya goguwa. Darasi na rayuwa, kun san komai na faruwa. Darasin rayuwa, darasin rayuwa.
Abbas, lafiya na ga kana ta sauri haka, kuma da alamu kamar gidan su Fadila ka nufa?
Mansura, ina lafiya? Muna tsaye da ni da kawarki Fadila, muna cikin hira kawai tanke jiki ta faɗi.
Subhanallahi, Fadila?
Ƙwarai da gaske.
Me ya same ta?
To, ni ma na tambaye ta me yake faruwa, ta ce min dai babu komai.
To amma me yasa ba ku je asibiti ba?
To, ta ce dai ba wanda zai faru. Ta ce in ta sha gishiri da suga dai kawai ya ishe ta.
Allah mai iko, amma gaskiya Fadila tana ganin ibtila'i.
Insha Allah babu komai. Jarrabawa ce, kuma kowa bai wuce ƙarfin Allah ya jarrabe shi ba.
Gaskiya dai Fadila tana ganin darasin rayuwa.
Insha Allah ma alkhairi ne zai biyo baya.
To Allah ya sa.
Amin ya Allah.
To gaskiya dai ina ga za mu je in raka ka, dan yafi a ce ka je kai ta sallama, ni kaga sai ya shiga mata da maganin.
Shikenan, ba matsala, mu je mu.
Darasin rayuwa, darasin rayuwa.
Amma ya kamata Fadila ki sha magani kamar yadda kika gaya ma Abbas. Saboda in kika sha ruwan gishiri da sugan nan, za ki ɗan ji daɗi a jikinki.
Mansura, zan sha. Amma abin da nake tunawa shine babban abin da yake damuna.
Ya kamata ki daina tuna abubuwan da suka faru a baya. Ki mai da komai ba komai ba, saboda babu kalan darasin rayuwar da baki gani ba.
Haka ne, amma akwai abubuwan da ba za su taɓa gogewa a zuciyata ba.
Amma Fadila, ya kamata ki yi wa Abbas magana aure, saboda komai ya wuce. Na ga Abbas yana son ki kuma ke ma kina son shi.
Kuma fa haka ne Mansura, ni ma na fara tunanin hakan. Amma na fi so shi da kanshi ya mun magana tukunna.
To, Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi. Ne zan koma, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Na gode.
Mansura, gaskiya na yaudar kaina.
Kamar yaya ka yaudari kanka?
Ai ban san cewa haka soyayya take da daɗi ba. Musamman idan na ga kin yi murmushi, sannan na kalla wa'innan kyawawan haƙoran naki masu yalƙi, sai in ji tsigar jikina na kaɗawa saboda daɗi.
Kana nufin baka taɓa yin soyayya ba amma ka iya tsara zance haka?
Eh, gaskiya kusan haka. Amma wani lokaci farin ciki kan sa mutum faɗar wasu abubuwa masu ma'ana da shiga zuciya. Ni ma da a ce bana tare da ke, da ba zan iya furta wa'innan kalaman ba.
To, haka ne kam, gaskiya ka yi ƙoƙari, hakan ma na gode. Amma labarin abokinka?
Wa fa?
Shugaban Hisba mana.
Ok, Allah sarki, ki ce mun na Fadila.
Wai ma labarin saƙon ya isa?
Saƙo ya isa.
To menene amsa?
Gaskiya dai ku yi haƙuri.
Ban gane ba.
Saboda akwai wanda take so kuma shine Abbas, saboda ya taka rawa gani kuma ya ruwa tsaki sosai a cikin rayuwarta.
To shikenan, insha Allah zan sanar masa. Amma an bashi ne shi Abbas ɗin? Domin kin san nema cikin nema haramun ne.
Gaskiya ba na ce an bashi ba, amma dai shine zaɓanta.
To shikenan, tunda ba a bashi ba, ai ina ga iya ruwa fidda kai.
Kamar ya?
Eh to ai dama ku mata allura a cikin ruwa ne, mai rabo ka ɗauka.
Darasi, darasin rayuwa, darasin rayuwa, darasin rayuwa, zanen zabuwa. Kun sani shi baya goguwa. Darasi na rayuwa, kun san komai na faruwa.
Mansura.
Na'am, ina wuni Abbas?
Lafiya ƙalau, ya kike? Alhamdulillah. Ya yi kan ya labarin gawarki ne kam?
To, jikinta dai alhamdulillahi da sauƙi, amma rabona da ita tun jiya da yamma. Insha Allah an jima nake so in je in ƙara duba yanayin jikinta na gani.
Masha Allah, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara afuwa. Gaskiya na ji daɗi sosai. Ni ma dai ina son Allah ya sa da an jima kaɗan zan je wajen ta insha Allah.
Amin ya Allah, Allah kuma ya kai mu anjima.
Amin amin. Yanzu gida kika nufa kenan?
Wallahi in nace ta aike ni na siyo mata kayan miya.
To shikenan, yanzu dai ki hau mu je rage miki hanya ko?
Darasin rayuwa, darasin rayuwa, darasin rayuwa, zanen zabuwa. Kun sani shi baya goguwa. Darasi na rayuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Muazzam. Lafiya na yanka cikin hanzari haka? Kana ta motsi da bakinka kamar an ba tsofa wurdi?
Kai, kai dai wallahi ba a raba ka da comedy.
A followers nake nema.
A'a, to ai sai ka dage sosai.
Me kake nufi?
Eh, amsa ne daga wajen masoyiyarka ko kuma in ce wacce kake so.
Wa, Fadila?
Kwarai kuwa, Mansura ta ce min kai haƙuri, gaskiya akwai wanda take so.
Oh, wannan dan fulanin nan, wai Buba ne ko Abba ne ko wane ne?
Eh, Abbas dai ina ga ko?
Okay, Abbas. Haka. To an bashi ita ne?
A'a, ina, Mansura ta ce min ba bashi ba.
Ai ni kuma yanzu ne ya ɗaura ɗan ba wajen fafatawa da ganin sai na mallake ta. Yaushe zaka je gurinta?
Wani abu ne?
Kai dai yaushe zaka je gurinta?
Eh to ba damuwa, in zan je zan sanar maka.
Shikenan abokina, insha Allah akwai abin da nake da shirin shiryawa ne. In ka tashi ka sanar da ni.
Shikenan, insha Allah.
Darasin rayuwa, darasin
Fadila, ya ƙarfin jikin naki?
Jiki alhamdulillah, jiki yayi sauƙi.
To masha Allah, Allah Ubangiji ya ƙara afuwa ko?
Amin ya Allah.
Amma fa kamar na ga fuskar ki har yanzu dai da saura.
To me kake so ka gani?
To ba gashi na riga na gani ba.
Amma Abbas, mun daɗe muna soyayya, ya kamata a ce.
Ina jin ki Fadila.
Ba sai na faɗa.
A ni dai wallahi ban da kin faɗa min.
Ka gane mana.
Abu ga duhu, ya za a yi in gane? Ai sai kin faɗa min sannan in fahimci kuma mene ko.
Wallahi na ɗan gaji da tsayuwa ne, ka san ƙarfin jikin nawa, zan ɗan zauna.
Haka ne, gaskiya ni na ƙoƙarin ki ma. Saboda dama na zo ne domin in duba yanayin ƙarfin jikin naki, amma alhamdulillah dan na ga jikin naki ma ya fara samun sauƙi. Yanzu ka ya kamata in barki shi gida ki huta ko?
To na gode. To na gode.
Masha Allah, gaishe da gida.
Za su ji.
Allah Ubangiji ya ƙara afuwa.
Amin.
Kun sani shi baya goguwa. Darasi.
To, Gaskiya ni ban fahimci me Fadila take nufi ba.
Darasin
Amma dai ko tana so ta yi magana aure ne, oho.
Darasin rayuwa. Zanen zabo.
Gaskiya ta sa ni a duhu. Alamar ta dai akwai magana take so ta faɗa mini. Amma idan har magana aure take so, to ni ba zan mata wannan maganan ba. Ita da kanta za ta faɗa mini.
Gaskiya Abbas ya ban mamaki. Kamar wani sabon shiga a soyayya? Wato yana nufin bai gane me ma nake nufi ba. Amma a matsayinsa na namiji wanda ya san soyayya, ai ya san burin masoya shine aure. Ai ko don jimawan da muka yi muna soyayya, ya kamata ya yi maganan aure. In dai kwani yake jira na mai maganan aure, gaskiya sai a hankali. Amma zan gwada shi har sai ya furta da bakin shi tukunna.
Darasin rayuwa. Darasin rayuwa. Darasin rayuwa.
Mansura, hakika na ji sakonki daga wajen Fadila. Amma ina so za ki min wani aiki.
To, aiki kuma?
Insha Allah.
To, ina jin ka, wani iri?
Ina so ki cusa wa Fadila soyayya ta da ƙarfinki da hikimarki. Saboda ke ce ƙawarta kuma na san tana ɗaukan shawarinki.
Gaskiya ba zan iya raba Fadila da Abbas ba, saboda sun saƙu da juna, kuma Abbas ta sani a soyayya.
Haba Mansura, wannan fa abokina ne kuma aminina ne. Idan kika masa kamar kin mini ne.
Gaskiya Mu'azzam, ba zan iya ba.
Za ki iya, Mansura. Kuma yau nake so ki fara min wannan kwangilar. Kafin ki fara zan baki ₦50,000. Bayan ta amince kuma zan ƙara miki ₦100,000.
Na amince.
Abokina, ka san wani kalma da Bature yake cewa "Money is better than everything"?
Ha. Ai ina faɗa ma kuɗi sun yi a rayuwa. Ya ga mutumiyata.
Shi yasa ne marmaza na tare ta da maganan yayan banki.
To Allah Ubangiji ya sa yanda Mansura ta amince ita ma Fadila ta amince.
Wannan shine fatana. Wannan shine fatana.
Kai, gaskiya abokina kana son Fadila.
Idan ka ce so, ai kana magana akan abu ɗaya ne. Son da nake mata ya yi tsanani, ya wuce duk yadda kake tunani.
Ni ne ma shaida.
Gaskiya dai kam.
Darasin rayuwa.
Ƙawata, kin ce kina da magana da ni, kuma kin zo kin zauna kin yi shiru.
Wallahi kuwa, kuma magana ma mai mahimmanci.
To, to. Allah ya sa alkhairi ne.
Insha Allahu alkhairi ne ma.
Shikenan, ina jin ki.
Amma kin san shugaban Hisba kuwa?
Shugaban Hisba? Na san shi mana. Ai shi ne muka je mu lokacin da Abbas, lokacin da mai anguwa ya kai ni ƙara wurinsa.
Kin san Hausawa suka ce wai daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi.
Mansura kenan. Kaman ban gane me kike nufi ba. Ya kamata ki fito ƙarara ki faɗa mu.
Fadila, kin san soyayya babu ta yadda ba ta shiga jikin ɗan adam. Wallahi shugaban Hisba ne yake son ki kuma so na haƙiƙa.
Haba Mansura, yanzu duk irin son da nake wa Abbas ba za ki sanar masa ba? Ai ko ke za ki hana ni son wani daban saboda irin yanda muke da Abbas.
Yanzu Fadila ina sauri, amma zan je na dawo Allah da za mu ƙarasa magana.
Ai magana kan mun gama saboda kin san wanda zan aura.
Darasin rayuwa. Darasin rayuwa. Sharri.
Ɗan aike. Ya kamata mu ringa tunani.
Assalamu alaikum.
Amin alaiki salam. Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Amin ya Allah. Amma Malam Musa mai shago, lafiya ka zo ƙofar gidanmu? Ko dai akwai sauran kuɗin da ban gama biyan ka ba ne ba?
Fadila kenan. Ba wannan ne ya kawo ni ba. Ai ko da a ce wannan ne ya kawo ni. In ma akwai sauran bashin da nake bin ku, ai sunansa ya fafe Fadila.
To, yau kuma kai ne mai zancen yafe kuɗi? Gaskiya duk da ban san me ya kawo ka ba, amma da walakin goro a miya.
To, gaskiya dai kam zuwa na dalili ne na musamman.
Wallahi har na tsorata, na yi tunanin akwai sauran bashin da ba mu gama biya ba ne.
Ina, ai alkhairi ne yake tafa da ni. Fadila, na zo in sanar miki ne ina ƙaunar ki.
Malam Musa, ni kuma? Amma dai wani irin ƙauna?
Soyayyar aure nake nufi, Fadila.
Soyayya? Aure da ni?
Ƙwarai kuwa Fadila. Fadila! Fadila! Haba Fadila.
Rayuwa ce. Darasi, darasin rayuwa, darasin.
Insha Allahu akwai haske.
Good Mansura, dan Allah ki ƙara ƙoƙari. Ina mai gaya miki in dai komai yayi daidai, musamman ma a ce yau ga na zama angon Fadila, wata sabuwar kyauta zan miki.
Gaskiya abokina kana son Fadila. Allah ya sa rabon ka ne.
Ai ni kaina ina mamakin yadda aka yi na kamu da son Fadila.
Babu abin mamaki, ka san shi so yana shigar zuciyar mutum ne ba tare da ya san lokaci ba.
Hakika wannan gaskiya ne.
Ba da wani babban burin da ya wuce a ce yau ga ni ga Fadila tamkar yadda kuke tsaya cikin farin ciki. In dai har haka ta faru, babban burina ya cika.
Insha Allah bayan kun yi soyayya har da aure za ku yi da yardar Allah. Ina da wuƙa da nama yana hannuna, to an gama.
Yauwa yar gari, dan Allah ki ƙara ƙoƙari.
Muna so mu ji labari mai daɗi Mansura.
Insha Allah za ku ji labari mai daɗi.
Ikon Allah, ni kan ya zan yi? Gaskiya ina ganin rayuwa kala-kala. Wannan wata irin rayuwa ce. Mutane suna bani mamaki ya suke so na kenan. Ina soyayya da Abbas, ga shugaban Hisba, ga Musa mai shago shi ma so na yake yi. Gaskiya ya kamata na fito fili na faɗa wa Abbas, ya kamata mu yi aure. Kai, Allah ka mana mai kyau. Gaskiya Abbas akwai matsala.
To, Fadila, kamar na me kenan?
Ni dai ina gaya maka akwai matsala fa.
Yauwa, gaskiya ne don biri yayi kama da mutum. Abin da ya sa kika zo na zo wajenki da sassafe haka. Jiya da dare ina kwance na wani mafarki, wasu mutum uku suna bibiye da mu. Ina gudu kina gudu har na farka. Shi yasa na ce bari na zo na ga ke ya kika kwana.
Mutane uku?
Ƙwarai da gaske.
Tabbas mafarkinka zai iya zama gaskiya.
Kamar ya Fadila?
Da a ce mutum biyu kace a cikin mafarkinka, da mafarkinka ya tabbata.
Yanzu dai Fadila, tunda dai lafiyan ki galau, bari in koma gida in je in yi wanka don ina so in fita wajen aiki. Amma fa da yamma zan dawo.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Amma da yanzu kin san mene? Ko da ke shiga kin wannan murmushin nakin da kika saba yi.
Shikenan.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum assalam. Yanzu na Abbas ya tafi ko dai kun haɗu ne?
A'a, ba mu haɗu ba, ki ce ba don na tsaya wasu uzurruka akan hanya ba da za mu haɗu.
To, amma lafiya ya zo hira wajenki da sassafe haka?
Dama ina buƙatar shi, faɗuwa ne ta zo daidai da zama.
To, lafiya?
Lafiya ƙalau, sai alkhairi.
To, ni dai kin ga yanzu mu samu wuri mu zauna, da na zo kin banni a tsaye.
To shikenan.
Bismillah Allah. Fadila, ya kamata ki gane soyayyar yanzu cike take da yaudara. Ya kamata a ce Abbas ya miki maganan aure.
Ni kan ai Fadila har na yi tunanin ni ma in mai maganan aure.
Kai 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 Fadila, wallahi irin wannan sai ki zubar da ajinki a wajen maza. Ya miki wulaƙanci ya aza san da kike masa ya fi nashi.
To amma me yasa Abbas tun da muke tare har yau bai
Wataƙila ba da aure yake son ki ba mana. Fadila kenan, ga wanda yake son ki tsakani da Allah, wanda ya shirya auren ki, ko a yanzu aka ce fito zai aure ki, ni wallahi ban ga laifinsa ba. Shugaban Hisba mana.
Mansura kenan, Mansura, ki bani kwana 2 zan yi shawara.
Haba, yawa ko jefa ƙawata.
Wallahi nake faɗa maka, ai take yanke ina farkawa bacci na je na same ta na bata labarin duk abin da ke faruwa.
Abbas kenan. Ai ya kamata ku yi aure. Saboda me? Saboda kaga yarinyar nan mareniya ce.
Haka ne kam. Amma shi ka san aure sai an shirya. Ina son Fadila sosai. Amma batun aure tukunna, ka san sai a hankali, komai sai ya kankama.
Haba Abbas, idan har ka san baka da lokacin aure, ya kamata ka bar yarinyar nan ta yi aure, saboda tana da masoya da yawa.
To, masoya kuma? Har ina ganin kamar ba mai son Fadila yanzu. Don ma in akwai ma na san za ta gaya mini.
Ba a yaban ɗan kuturu.
Sai ya girma da yatsa. Sai dai amma ni ba na kwakwanto akan Fadila.
Darasi, darasin rayuwa, darasin
Ah, yawwa, yalla albarka jakadiya, kin ki ambato, fatan kina lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah, mu dan koma inuwa mu ko? Jakadiya, ina labari?
Ah, wato har suna aka canja min, wai su jakadiya manya.
I'm sorry please, Mansura Ibrahim Muazzam.
Ankon Fadila insha Allah.
Yaya, ina labari?
To, a cikin kashi 100 dai mun samu 70, 30 kuwa zai zo insha Allah in muka yi haƙuri. Yanzu dai ta ce mu bata kwana 2, ta ce za ta yi shawara.
Alhamdulillah. Kin ga yanzu dole mu bi ta a hankali saboda gaggawa aikin shaiɗan ne.
To amma yanzu me zai hana bayan kwana 2 a tafi mata da babbar waya da 'yan wasu canji?
Ba komai, hakan za a yi. Duk abin da kika ce a yi shi za a yi. Idan dai zan mallaki Fadila, to koma mene zan goyi bayan aiwatar da shi.
To, haka ne ka, hakan dai za a yi.
To ba komai, an gama. Jakadiya.
Darasin rayuwa.
Haba Abbas, ya kamata ka fahimta mana.
To, wai kuma Fadila a ne yake ɗaga murya? Wai ni kam me zan fahimta ne kam?
Abbas, ina son ka, ina son ka, amma har yanzu baka fahimci me nake nufi ba.
Haba Fadila, ta yaya zan fahimta baki faɗa mini ba?
Abbas, kana so na kuwa?
Fadila, ina son ki, so ma na haƙiƙa, kuma so na tsakani da Allah.
To maza ka samu ka yi magana da magabata na tun kafin mafarkin da ka yi ya zama gaskiya.
Tun na fahimce ki, wai aure kike nufi ne?
Ƙwarai kuwa, saboda shi ne gata na a yanzu.
Fadila, magana aure da kin ɗan ban lokaci dai tukunna.
Lokaci kuma? Shikenan, to na baka.
Darasin rayuwa.
Ai abokina, ina mai sanar maka ciniki yana dab da faɗa.
Alhamdulillah, ka ce tarkon ka iya dab da kama kurciya.
Ai saura iris, a cikin kashi 100 mun samu 70.
A masha Allah, ka kashi 30 cikin sauƙi za a same su.
Sosai ma kuwa, ai Mu'azzam, Mansura ta zo da labari mai daɗi.
Abokina kenan, ai in dai da kuɗi magana ta ƙare. Shi yasa aka ce kuɗi maganin wulaƙanci.
Tabbas, in kere na yau, sabo na yau, ta rana za a haɗu.
Allah ya sa a yi haɗuwar alkhairi.
Wannan shine fata na.
Idan ka tashi zuwa wajen Fadila, wajen Mansura, akwai saƙo da zan bata da za ta kai wa Fadila.
Wai menene Fadila take nufi? Amma tun farkon haɗuwar mu, me yasa ba taɓa yin maganar aure ba? Kai, gaskiya watakila akwai wanda suke mata barazanar raba mu da ita, ko ma ya aka yi. Amma abin tambayar a nan shine, tun lokacin da na sanar wa Fadila mafarkin da na yi, take faɗa min wasu maganganu da ban gane ba.
Da a ce mutum biyu kace a cikin mafarkinka, da mafarkinka ya tabbata.
Ko dai akwai masu bibiyar ta ne da soyayya?
Assalamu alaikum.
A'a, Mansura?
Ha'a, Fadila, ina zaki je? Na ganki a sanye haka, ga wata uwar jaka a kafaɗar ki.
Mansura, ya dai ki haƙuri. Wallahi zan koma can ƙauye wajen ƙanin mahaifina Baffa Audu. Domin tun rasuwan mahaifinmu, Baffa Audu ya so mu koma ƙauye da zama. Mahaifiyarmu ta ƙi yadda. Sai gashi ita ma ta zo ta rasu. Aka banne ni kaɗai sai ƙannena. Wanda ita ma mahaifiyar tamu bayan rasuwanta, ummarmu da take Bauchi ta zo ta ebe su, yanzu saura ni kaɗai. Ban yi tunanin soyayya da Abbas zai zama haka ba. Ban taɓa tunanin idan na mai maganan aure zai bijire ba.
Fadila, dama na gaya miki ba kowane saurayi ba ne zai share ma budurwarsa hawayenta, sannan kuma soyayyar farko ba kowa ba ne yake aure a cikinta. Ba zan ce ki rabu da Abbas ba, ba kuma zan ce ki so shugaban Hisba ba, saboda ke za ki zauna da su, amma mai son ki da aure shine masoyi na haƙiƙa.
Mansura, ina son Abbas, amma fa ya ci jarabawa ta. Idan ya kuskure bai ci jarabawan nan ba, soyayyar mu ta zama tarihi.
Amma wace irin jarabawa ce kuma?
A cikin Abbas da shugaban in Hisba da Malam Musa mai shago, duk wanda ya ci jarabawan riga zuwa ƙauyen Bafana, shi zan aura. Amma Mansura, na sanar miki da wannan sirrin ne saboda ke aminiyata ne. Bana tunanin za ki ci amanata. A cikinsu, kar ki sanarwa kowa, ina so in gane masoyina na haƙiƙa ne.
To amma Fadila, shugaban Hisba ya bani waya ya ce na kawo miki.
Mansura kenan. Ki mayar masa na gode, amma da zaran kin haɗu da su, ki gaya musu adres ɗin ƙauyen da na je, saboda in kalli wanda zai riga fara zuwa.